Amma Ubangiji zai zo, idan ya zo ba za su gan shi ba. Kawai kamar irin wanda suke cikin ribibi ɗin nan ne. Ka san ana ribibin ganin wata, wani ya fita ya ga wata, ya ce a ga wata nan. Wani ya zo, ina yake? Ka gan shi waje kaza? Yayi na gan shi. Wani ma ya zo, eh na gan shi. Wani ya zo ya samu jama'a da yawa, yana ce ina yake? Sai ya ce gashi a can. Sai ya duba ya gani, in bai gani ba sai ya shiru don kare ji kunya, tunda mutane sun taru. Sai ya sulale, sai ya koma wani waje, ce ni kan ina watan nan ne? Sai ya ce gashi can. Ya duba bai gan shi ba, sai ya sake sulalewa ya tafi wani waje. Saboda me? Shi bai gani ba kuma yana tsoron ya ce bai gani ba. A ina za a rabu da munafikai? Ala sirati. Lokacin da za a je tsallake sirati, yaya ta riga ta yi bayani, suna cikin ribibi, za a je tsallake sirati, su ma shiga za su yi kawai. Munafiki yana ganin yadda ya munafinci a duniya ta sha, yana ganin a lahira ma zai yi munafinci ta sha, alhali ba haka ba ne. Ana zuwa sai ainihin haskensa ya ɗauke. Kuma ka'idan tsallake siraɗi kowa yana da haskensa ne privately ko personally. Idan baka da haske ba yadda za a yi ka tsallake siraɗi, domin an je waje ne mai danja. Sai ya fara ya je ko kwata ko tsakiya, sai hasken ya ɗauke. In haske ya ɗauke kuma gaba kura, baya sayaki. Kuma daman siraɗi yana kan jahannama ne, alamatin jahannama. Bayan ma alamatin jahannama, a gefensa akwai kalalibin kamar yadda za mu gani. To kar mu yi dogon bayani mu zo mu gagara fassara hadisin duka ko? Bari mu je a gurguje. Na'am. To amma dai waɗannan munafikai kar ka ɗauka wai za su ɓata wa Allah, su ɓata a cikin ribibiya shiga aljanna da su. Ba munafikin da zai shiga aljanna. Na'am. Fayatihim Allah, saboda haka sai Allah ya zo musu, amma ba Allah ba ne. Fa yaqulu, ya ce ana rabbukum, ni ne ubangijinku. Fa yaquluna hadha makanuna, sai su ce mu dai wajen mu nan nan ba inda za mu je hatta yatiyana rabbuna, sai ubangijinmu na gaskiya ya zo. Ai a can hadisi mun karanta, manzon Allah ya yi bayani, ya ce inna rabbakum laysa bi a'wara wa innal masiha dajjala a'waru. Ubangijinku ba mai ido ɗaya ba ne, amma dujal idonsa guda ɗaya ne. Ku gane bambanci. Saboda haka wani abu zai zo domin saboda ya musu ɗan har, za su ce a'a, wannan ba ubangijinmu ba ne, mu bar. Fa idza jaa rabbuna arafnahu, idan ubangijinmu ya zo za mu san shi. Yasa ko baka ga Allah ba a nan duniya kirkiri, ya san Allah a da fahimce, don haka Allah tashin alkiyama za gane Allah. Don haka fayatihim Allah, sai ubangiji ya zo musu. Fa yaqulu, sai ya ce ana rabbukum, ni ne ubangijinku. Fa yaquluna, sai su ce anta rabbuna, lalle kai ne ubangijinmu, saboda sun ga alamun. Fa yad'uhum, saboda haka sai ya kiraye su, sai su bi shi gaba ɗaya. Wa yudrabu sirat, amma munafikai suna tsammani kawai daga wajen aljanna za a wuce, kawai sai su ga siraɗi baina zaharanai jahannama, akan doron jahannama. Manzon Allah ya ce fa akuna awwala man yajuzu, zan kasance ni ne farkon wanda zan ƙetare, min rusuli bi ummatihi, daga cikin manzanni tare da al'ummansa, ni zan fara tsallakewa. Wala ya takallamu yawma idhin, annabi a wannan rana illa rusulu, sai manzanni. Ina masu surutu a nan duniya, cakwakwai cakwakwai, a lahira za ka neme su ka rasa, ba mai magana sai manzanni. Saboda idan waje ya rikice gaba ɗaya, to manzannin Allah su ne masu bakin magana. Su ma abin da suke faɗi, wa kalamun rusul yawma idin, maganan manzanni a wannan rana, Allahumma sallim sallim, ya Allah ka kuɓutar, ya Allah ka kuɓutar. Wa fi jahannama, a cikin wutan jahannama akwai kalalibu, akwai kugiyoyi, mislu shauki sa'adan, kaman kayoyi na ainihin raƙuma. Hal ra'aytum shauka sa'adan, shin kun ga manya-manyan kayoyi na ainihin raƙuma? Qalu na'am, suka ce lalle mun gani. Qala fa innaha mislu shauki sa'adan, waɗannan kugiyoyi kaman ainihin wato kayoyi ne na abincin raƙuma. Za mu iya kwatantawa mu ce kaman farar kaya. An san farar kaya ko? Amma kai baka sani ba.
Kana zaune a cikin gari baka san farar kaya ba. Da dama daga cikin samari ba su san farar kaya ba. Amma dai an san abin nan, bishiyan aduwa, an san kayan aduwa da yake abin kwalayi ne, wato kun sani. Ko kuma na gauɗe, ko na gauɗe. Yanzu haka wani ma bai san gauɗin ba saboda ya fi ƙarfi. To wannan in na duniya kenan, to na lahira kuma ya zai kasance? Amma ƙugiyoyi da na faɗa ai za a gane, ƙayoyi ne masu lankwasa. Akwai aikin da Allah Tabaraka wa ta'ala ya sanya su su yi, suna kama duk wanda ya ci amana. Allah ya kare mu. Gaira annahu la ya'lamu qadara izamiha illa Allah. Annabi ya ce ba wanda ya san girman waɗannan ƙayoyi na ƙugiyoyin nan da suke kan siradi a kan jahannama sai Allah. Taqtafu nasa bi amalihim, suna wabce mutane da ayyukansu. Nan ne za a bambanta tsakanin munafikai da bayin Allah na ƙwarai. Kun ga muslim muslim ma wato ba zai ƙetare ba, ba wai muslim muslim ticket ba. Musulmi musulmi na ɗan sama sama, zaka zamu wani waje yana bi, wani waje baya bi. Allah ya tsare mu. Faminhum man yubaqu bi amali, a cikin su akwai wanda za a aukar da shi da aikinsa. Wa minhum man yukhardalu, a cikin su akwai wanda za a giggirbe shi, summa yanju, sannan sai daga baya kuɓuta. Yayi nan kaman zai fada sai ya dawo, yayi nan kaman zai subuce a cikin jahannama sai ya dawo, da kyar zai kai labari gwargwadon aikinsa. In kana ayyukan ibada da kyar, to da kyar za ka tsallake siradi. Allah ya kare mu. Hatta idza arada Allahu rahmata man arada, har lokacin da Allah ya nufin ya ji kayin wanda ya ga dama min ahalin nari, waɗanda suka shiga wuta, amara Allahul mala'ika, sai Allah ya umarni wa mala'iku an yukhriju man kana ya'budu Allah, a ce duk wanda yake bautan Allah yana da imani gwargwadon ƙwayan zarra a fitar da shi daga gidan wuta. Wa yukhrijunahum, sai su fitar da su gaba ɗaya. Wa yarifunahum bi athari sujudi, suna gane su ne ta guraben ainihin sujada. Yasa yake son za ka yi sujada ka saka hannayenka guda biyu da gwiwoyinka guda biyu da ainihin kafafuwanka guda biyu, sannan ga goshinka ga hancinka, don za su taimake ka ranar takin alkiyama. Ko an jefa ka a jahannama, wajen zai rinka wala wala wala, mala'iku su zo su zamo ka. Allah ya za mu dace. Na'am. Wa harrama Allahu ala nari, annabi ya ce Allah ya haramta ma wuta an ta'kula athara sujudi, ta ci gurbin alwala, abin nan ta ci gurbin sujada. In dai kana sujada, wuta ba za ta ci wannan gurbi ba. Wa yakhrujuna minan nar, saboda haka za su fita daga wuta. Wa kullu ibn adama, kowane dan adam, ta'kuluhu nar, wuta fa sai ta babbake shi, illa athara sujudi, banda guraben sujada. Kaga in ka je sujada ka danke sosai, ka riƙe sosai. Wa yakhrujuna minan nar, za su fita daga wuta, kalimtahashu, hakika sun ƙone. Fa yusabbu alaihim ma'ul haya, sai a zuba musu ruwa ta rayuwa. Don an ce waɗansu za su fita ne kaman gawayi. Ta inda za a gane shine a samu babban kututture wanda wuta ta ƙona. Wani kututture idan wuta ta ƙona za ga gawayin katon gawayi ne, sai an ɗauko gatari ma ke fasa gawayin, haka ne ko? To waɗanda aka babbaka su a wuta haka za a fitar da su, alamun wajen sujada ne kawai suke haske, sai a je a tsora su a jefa su a ma'ul hayat. Shi yasa aka ce akwai ma'ul hayat. Wannan ma'ul hayat da za a kawo mana duniya mutum ya sha to ba zai mutu ba. Ma'ul hayat a lahira yake samu. Allah ya samu dace. Amma dai mu muna roƙon Allah tun farko mu yi aljanna. Allah ya gafarta mana. Amma idan ka ji ana ce an shiga wuta an yi abin nan, mutum ya bata a ribibi fa. Mutum ya bata a ribibi akwai matsala. Ko dama wajen sujada din hasken ba sosai ba, mala'iku su zo suna tattarawa su tsallake ka gaba ɗaya. Allah ya taimake mu. Na'am. Saboda haka fa yusabbu alaihim ma'ul hayat, sai a zuba musu ruwan rayuwa.
Fayanbutuna, sai su tsiro, kama tambutul hibba, kamar yadda kwayan hatsi ke tsirowa, fi hamili sail, a hanyar kwazari, hanyar kwazazzabai inda ruwa yake gudana. Kun san idan mutane suka yi shuka a gona, wani lokaci idan ruwa ya zo sai kwashe abin da suka shuka, sai ya kai wani hanyar ruwa. Musamman ma ni a da ina ganin a hanyar wanke-wanke, inda mata suke wanke dawa da gero da menene, yau da gobe suna wanke-wanke, to sai ka ga gefe da gefe dawa ko masara ko menene ya fito. To abin da ake magana kenan. Wani za a gan shi ya fito yana da kyau, wani kuma za ga ya fito a lalace hakan nan. To shine Annabi ya buga misali da wannan. Har ma malamai suna cewa in ba dan kauye ba, ba wanda zai san wannan. Yanzu kai wajen wanke-wanken gidanku, ai bai yi zamani akwai ƙasa a wajen ba, ka gani? Eh, amma dai an ana wanke-wanke za ga gefe ma akwai lambu wanda yake an shuka alayyahu, an shuka yakuwa da tumatir da menene. A ɗibi ruwan wanke-wanke a watsa a wajen, ko karas aka yi, in ka ce sai ka ji gishirin gishiri, wani lokaci har warin miyan kuka yake yi. Duk wannan mun ji. Na'am. To shine Annabi ya buga misali da wannan. Thumma yabrugu Allahu min alqada bayna al-ibad, sa'annan Allah ta'ala zai gama hisabi a tsakanin bayi da hukunci. Wa yabqa rajulun bayna aljannati wan nar, sai a wayi gari ga wani mutum tsakanin aljanna da wuta. Ba manta ya kai ba, kawai Allah ya ƙyale. Amma duk wanda ba ka tafi wuta ba har aka gama hisabi bai je ƙarshe, aljanna zai je. Shi yasa kala rawi ya a bayan fage a bar shi, irin bayan fagen kenan. Eh, ai ba za a manta ba. Domin duk yadda aka yi za a ce Allah ga wani fa wanda yake kaman an ajiye shi, sai Allah ya ce ku kai shi aljanna. Allah ya sa mu dace. To ga hadisi ya tabbatar cewa akwai wanda za a bar shi tsakanin aljanna da wuta. Wa huwa akhiru ahlin nari dukulan aljanna, shine ƙarshen wanda zai shiga dan wuta wanda zai shiga aljanna. Muqbilan bi wajhihi qibala nar, wanda yana fuskantar wuta. Fa yaqulu ya rabbi, sai ya ce ya Allah, isrif wajhi anin nar, ka juyar da fiskata ga barin wuta. Da wannan ne wasu malamai suke ganin akwai waɗanda ba za su shiga ainihin wutan ba, amma suna dab da wutan, wato warin wutan da zafin wutan yana babbaka su. Allah ya tsare mu. To shi wannan bawan Allah yana fuskantar wuta, wuta ta addabe shi, zai ce ya Ubangiji, ka juyar da fiska ta gabarin wuta, karkashe bani rihuha, hakika warin ya dame ni, wa harakani zaka'uha, balbalanta yana kona ne. Fa ya sai Allah ya ce masa hal asaita, shin yayi kusa, in ila zalika bika, idan aka aikata haka da kai, an tas'ala gaira zale, ba za ka sake roƙon wani abu ba? Fa yaqulu la wa izzatika, sai ya ce a'a, ba zan sake roƙo ba, na rantse da girman ka ya Allah. Fa yuti Allahu ma yasha, sai Allah ya karɓa da gare shi min ahadin wa misaqin, alkawari da yarjejeniya cewa ba zai sake magana ba. Fa yasrifu Allahu wajha anin nar, sai Allah ya juyar da fiskarsa ga barin wuta. Fa idza aqbala bihi ala aljanna, idan aka fiskantar da shi aljanna, ra'a bahjataha, a lokacin ya ga ainihin yabanya da abubuwan sha'awa na gidan aljanna, sakata ma sha Allahu an yaskuta, sai ya shiru na wani lokaci. Sun makala, sannan daga baya sai ya karya yarjejeniya, sai ya ce ya rabbi, ya Ubangiji. Inda mai cika alkawari ma, inda mai cika alkawari ne tun a nan duniya, ba ma za a bar shi a wajen ba. Amma dai Allah ta'ala ya daga masa kafa. Allah ya sani alkawarin da ya ba zai iya cikawa ba, shi yasa ma Allah zai saurare shi. Dalilin ma da ya sa tun farko aka bar shi a wajen kenan. Sun makala, bayan ya yi shiru na ɗan wani lokaci, sai ya ce ya rabbi, ya Ubangiji, kaddimni inda babil janna, ni dai ina roƙon a kai ni kofan aljanna, ko ba a shigar da ni ba, ajiye ni a ƙofa kawai. Eh, fa yaqulu Allahu la, sai Allah ya ce masa a'a, alaysa qad ataita al-uhud wal mawathiqa, ba da kai ne aka yi alƙawura da yarjejeniya ba, Allah ta tsala gairar lazi kunta sa'alta, ba za ka sake roƙon abin da ka roƙa da ba? Fa yaqulu ya rabbi, sai ya ce ya Ubangiji, La akunanna ashqa khalqika. Yace ya Allah, ka tausaya mini kan in kasance mafi shaqiyi daga cikin halittunka mana. Kun ga bai bada amsa ba, ya san yarjejeniyan ya kauce, sai ya biyo ta wata hanya daban. Ɗabi'a ce ta ɗan adam.
Namu ya sa la taj'alni.
Ashqa.
Namu ya sa la taj'alni.
Oke, ya sa mene?
La taj'alni ashqa.
Oke, la taj'alni. To nawa babu, ba sa wannan ba. La akunanna, kada in kasance, la taj'alni, kar ka sanya ni, duk ma'ana ɗaya, ashqa khalqika, mafi shaqiyi daga cikin halittanka. Wanda yake mafi shaqiyi ko makomansa ina ne? Fa fin nari khalidina fiha ma damat as-samawati wal ardu illa ma sha'a rabbuk. Allah ya tsare mu daga wuta. Fa yaqulu, sai ya ce ya rabbi. Fa yaqulu, sai Allah ya ce ma asaita, fa ma asaita in utita zalika. To me kusan an baka wannan, Allah tas'ala gairaha, wato ba za ka sake roƙo ba. Fa yaqulu la wa izzatika la as'alu gaira zalik. Sai ce ƙwarai ba zan sake roƙo ba, ni dai a kai ni kofan aljanna kawai a ajiye ni. Fa yuti rabbahu ma sha'a, sai Ubangiji ya bashi abin da yake so, min ahadin wa misakin, wato ya bashi alkawari su yi yarjejeniya, ce to ba za ka sake ba, ya ce ba zan sake ba, ka yi alkawari, na yi alkawari, an yarjejeniya, an yarjejeniya, alhali zai warware. A in ba ya ga ya shiga aljanna ba ina. To bari ka je. Fa yuqaddimuhu ila babil janna, sai Allah ya kai shi kofan aljanna. Kun ga wannan ya gwada Allah Tabaraka wa ta'ala yana wasa da halittunsa, yana wasa da su domin a gwada maka cewa Allah mai rahama ne, Allah ba mugu ba ne, kuma Allah ba azzalumi ba ne, sai dai in kai ka zalunci kanka. Fa idza balaga babaha, idan wannan bawan Allah ya je kofan aljanna, fara'a zahrataha, ya ga kawace kawacen aljanna, wa ma fiha, da abin da ke cikinta, minan nadara, na kyalkyali, wa sururi, da farin ciki, fa yaskutu ma sha Allahu an yaskuta, sai ya shiru na dan wani lokaci. Fa yaqulu, can kuma sai ya buɗi baki ya ce ya rabbi, ya Ubangiji, adkhilni aljanna, ka shigar da ni gidan aljanna. Fa yaqulu Allah, sai Allah ya ce wai haka yabna Adam, ce kai ton ka dan adam, ma abdaraka, mai ya ruɗe ka tun farko, da ka bi hanya ka gyara da baka tsaya cikin wannan wahala ba. Amma wannan yana gwada mana hali na ɗan adam. Alaysa kad ataita al-uhuda wal mawathiqa, shin ba kai ne aka ɗauki alƙawura da yarjejeniya da kai ba? Allah ta tsala gairar lazi utita, ba za ka sake tambaya ka roƙi abin da bayan abin da aka baka ba. Fa yaqulu ya rabbi, sai ce ya Ubangiji, la taj'alni ashqa khalqika. To kaga wajen ko kai jumping ne, kana ɗakin amarya ne? Fa yaqulu ya rabbi, sai ce ya Ubangiji, la taj'alni ashqa khalqika, kar ka sanya ni mafi shaƙi daga cikin halittunka. Allah kare mu. Fa yadhaku Allahu azza wa jalla min. Kun ga bai ba da amsa ba, ya tsaya ya rabe da wani abu yana kame kame, sai Ubangiji ta'ala yayi dariya. Wace irin dariya? Wallahu alamu. Thumma ya'zanu lahu fi dukhulil janna, sai masa izini ya ce mala'iku su bar shi shiga aljanna. Idan Allah bai ce mala'iku su bar shi ba, ba wanda ya sai shiga aljanna. Har wani ya zo da katon aljihu da babbar riga zai saka ta ina. Allah ya kyauta. Ka ji ga wani ma yadda ake ta fama da shi. Allah ya samu dace. To amma kuma Allah fa zai masa gata bayan wannan. Fa yaqulu, sai Allah ya ce tamanna, a cikin gidan aljannan kai buri, ka nemi duk abin da kake so. Fa ya tamanna, sai ya nema, ya nema, hatta idan qata'at umniyatuhu, har ababen da yake nema yake guri su kare. Dalilin da yasa ake son mutum idon sa ya buɗe kenan. A in idon ka bai buɗe ba, ka je aka tambaye ka, ka nemi abin da kake so, sai ce ya Allah, abin da nake so tsire lafiyayye. Subhanallah, a tsire za ka tsaya. Wani ma ya ce ya Allah, irin yan ƙananan kifi ɗin nan, ƙananan kifin nan za ka tsaya.
Ai idon ka ya buɗe sosai. Amma duk yadda aka yi sai an kure ka. Duk lahira ba wajen wasa ba ne. Amma wani abin mamaki, qala Allahu azza wa jalla, sai Allah mai girma da buwaya ya ce min kaza wa kaza, ya ce ai ka manta abu kaza, ka manta abu kaza. Aqbala yuzakkiruhu rabbu, ubangijinsa da kansa zai ce ka manta da abu kaza, ka manta da abu kaza. Yanzu ko kai ne ka tafi lahira aka ce ka roki abubuwan da wallahi wani abu a gidanka da ka mallaka manta shi zaka yi. Duniya akwai rudu da yawa. Ko yanzu aka zaunar da kai a ce a cikin daren nan ka faɗi abu, sai ka manta wasu abubuwa. Za a ce idan alfijir ya fito a rufe ƙofa, shikenan sai bayan alfijir ka zo sallah asuba, kana idan da sallah asuba sai ka tuna wani abu ka ce la haula wala quwwata illa billah, yanzu a ce na manta abu kaza ban faɗa ba. Dan adam kenan. Wa ma summiya al insanu illa li nafsihi wa mal qalbu illa annahu yataqallabu. Hatta idan tahat bihi al amani, har sai ya gama gurace guracensa. Qala Allah ta'ala, sai Allah ya ce to ku shigar da shi aljanna, kuma idan ka shiga aljannan nan laka zalim, duk abin da ka nema a waje na zan baka, wa mithluhu ma, da kuma kwatankwacin sa ninkin ba ninkin. Aljanna kenan. A wata ruwaya ninki ɗaya ɗaya har sau 10. Shi yasa kowa ya shiga aljanna sai an kure shi. Kaga gidajen manya-manyan mutanen nan da kayayyakin alatun da kake gani da menene, wallahi sun shiga aljanna sai sun zama kauyawa. Kai yanzu kana ganin su cewa duk komai ma sun abin nan, a to in sun shiga aljanna sai sun zamo kauyawa. Kai kuma ba kauyen ya za ka zamo? Kai dai a shiga aljanna. Wannan hadisi ya karajahu al-Bukhari, Imam al-Bukhari ya fitar da hadisin a Kitabul Azan, ɓangaren kiran sallah, babu fadli sujud, babin da yake gwada falalan sujada. Amma mahallu shahid namu tun a farkon wannan hadisi mun samu mahallu shahid namu, shine na ganin Allah subhanahu wa ta'ala ranar tashin alkiyama ba tare da cincirido ba ga bayin Allah na ƙwarai. Allah ya sanya mu cikin su. Abinda muka faɗa daidai Allah ya ba mu lada, abin da muka yi kuskure Allah ya gafarta mana. Subhanakallahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk. Wa assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ai ku ko ba ku iya ba. Lokacin da na karanta hadisan nan gaba ɗaya murya ta fara to.